Ko da an samu 'yanci, Sir Ahmadu Bello shi a shugaban jam'iyyar Northern People Congress, NPC kenan. Tafawa Balewa zan Prime Minister, Nnamdi Azikiwe zan shugaban ƙasa. Amma ga wannan tsari, wanda a Prime Minister shi a shugaban gwamnati, saboda haka ya fi ƙarfi. Shugaban ƙasa sai zan kawai ceremonial kenan, kawai na je ka nayaka.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Zainab Muhammad Daniya daga nan Amhar TV ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma. Shiri ne da ke taɓo ɓangarori da dama da ya shafi al'umma. To masu sauraro, a yau za ku ji mu da tattaunawar da muka yi da Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto a sashen mulki, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usmanu Danfodiyo da ke garin Sifawa.
Dama ita wannan rana ta 1 ga watan Oktoba na kowace shekara rana ce mai matuƙar muhimmanci ga tarihin Najeriya. Kasancewa ita ce ranar da an samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. A ƙarni na 19, Mujaddadi Shehu Usmanu ya taho ya jihadi a wannan ƙasar, ya tabbatar da daula ta musulunci. Tun daga sadda jihadi ya fara a shekarar 1804, lokacin tarihin daula ya fara, an kai yaƙe-yaƙen da aka yi, aka kafa daula, kuma daula ta wanzu. To tun da sannan daular Usmaniyya ita ke mulkin Sokoto har zuwa 1903, shekara 99 kenan. To wannan lokaci na Turawan Burtaniya sun ka taho sun ka yaƙi daula, sun ka ci nasara, kuma sun kafa mulkin mallaka ga wannan ƙasar. Da sannan sai zan mulki ya hita daga hannun daula da sarakunanmu na musulunci, ya koma ga Turawan Ingila. Kuma Ingila ta ci gaba da mulkin mallaka har zuwa shekara 1960. Kenan sun shekara 57 cif suna mulkin wannan ƙasar tamu a matsayin mulkin mallaka. Mulkin mallaka wani ƙanin bauta na. Duk lokacin da anka ce kuna ƙarƙashin mulkin mallaka, to ba ku da wani ‘yanci naku. Komi masu mallakar ku, ko da alaƙa take tsakanin bawa da mai gida, to haka alaƙa take tsakanin ƙasar da aka mallaka da Turawa ko kuma da masu yi mata mulkin mallaka. Saboda haka tun 1939, to sannan ne a wannan yankin namu na arewa an fara samun matasan waɗanda sun ka samu ilimi na zamani, sun ka fara tunani na ganin a'a za a yi su samu ‘yanci. To da sannan na musamman abin da aka ce ma national struggle, fafutukar neman ‘yanci, ta fara balab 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 tana ta tafiya har zuwa ƙarshen yaƙin duniya na biyu, wanda bayan gama yaƙin duniya na biyu 1945, to sannan na an ka fara nan arewacin Najeriya harkar fafutukar neman ‘yancin kai ta fara gadan, ana iya cewa gadan-gadan. Yanzu mutane sun fara fahimta kuma sun fara yin group group da ƙungiyoyi da niyyar su yi fafutuka su samu ‘yanci. A nan Sokoto, su marigayi Sardaunan Sokoto Alhaji Ahmadu Bello, su Makaman Sokoto Alhaji Sani Dingyadi, su marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari Turakin Sokoto, su Marafa Ɗan Baba suna ɗaya daga ciki waɗanda sun kai fara wannan fafutukar ta biɗar ‘yanci. Kamar bayan gaban maƙungiya wadda akwai ta ƙasa ko kuma ta wannan yanki, kawai irin jam'iyyar mutanen arewa da matasa sun kai a Zaria da Kaduna, wadda yake ta haɗa matasan arewa daga jihohi daban-daban. To amma dai a wannan lardin namu na Sokoto ga wannan lokaci, to an fara samun ƙungiya wadda aka iya yi ma kallon ƙungiyar matasa masu rajin neman 'yancin kai a shekarar 1945. Akwai ƙungiyar da an kai Youth Social Circle kenan, wata ƙungiya ta ta matasa mai kula da jin daɗin matasa. Marigayi Marafa Ɗan Baba shi a shugaba, marigayi Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari shi a sakatarenta. Ƙungiya ta mai kula da jin daɗin matasa. Amma kuma tun da in an ka zauna ana tattauna abubuwan da na shahi ƙasa da makomar ƙasa da al'umma, to ana yi musu kallon irin waɗannan ƙungiyoyi na neman 'yanci. Bayan wannan an samu wata ƙungiya ita ma da su Makaman Sokoto marigayi Alhaji Sani Dingyadi sun kai. To ita kanta ita ba ta yi wani daɗewa ba kusan ta abin ga, saboda abin da ya faru bayan sun yi wannan ƙungiya, Makaman Sokoto sai zan ya samu matsala tsakani ne da Turawan mulkin mallaka, an dakatar da shi daga aiki shekarar 1045. Saboda haka sai ta sun ka shirya wannan ƙungiya.
Har ya yi tattaki zuwa Lagos, ya haɗu da irin su Zik da zai ɗauko wannan ƙungiya, zai taho ya ɗauko wannan ƙungiyar ta fafutukar neman 'yanci to da ita Sokoto, tunda bai da aiki ga wannan lokaci. To da shugabanni na lura da haka, sai an ka sake samun wani aiki ga wasu aiki. Saboda haka sai ya aje wannan fafutukar da ya kai. Sai ya zama can ƙungiyar ta Shagari kusan ita ta wanzu, amma ita kanta an bi matakai na a dallashe ta, a ga cewa ba ƙungiya ta mai kaihi sosai wadda ka ƙoƙarin cin dugadugan masu mulki ba. To tun dai wannan lokaci an ci gaba da fafutuka, kuma lokacin da an kai abin gada aka ce ma Richard Constitution a shekarar 1944, to amma dai bai fara aiki ba sai 1947. To daga cikin abubuwan da ya kawo wannan tsarin mulki na 1947 na gwamnan Najeriya na wannan lokaci, wato Richard, Sir Arthur Richard. To babban abin da ya to da shi, shi ya kafa majalisu guda biyu na arewa. Akwai majalisar dokoki ta 'yan boko, akwai majalisar sarakuna. Wanda yake da an kai wannan majalisa, kuma babban dalilin da ya sa Turawa lokacin sun ka ɗan kawo wannan canji ga tsarin mulki, shi akwai damuwa sosai ga matasa 'yan boko na wannan lokaci, ga sun yi karatu amma kuma sun zama 'yan kallo ga sha'anin gudanar da ƙasa. Wannan yana cikin abin da ya hasa wutar jin a ta a ƙwato 'yanci. Da sai sun ka ga to abin da zai a zauna lahiya, bari a ɗan buɗa musu don su ma shigo a yi da su don a zauna lahiya. Da sai an ka da wannan tsari, an kai majalisar ƙasa, an kai ta sarakuna, ya zan dai an ɗan ba su damar faɗa a ji cikin sha'anin mulki. To abin da yake da muhimmanci ga wannan lokaci, shi mutanenmu sun fara hita, suna ƙara samun damar hita su shiga cikin ƙasa, sai tu'ammali da sauran 'yan uwansu na sassa daban-daban na arewaci da ma ƙasa baki ɗaya. To wannan ya ƙara harzuƙa wutar rajin neman 'yanci, wanda yake dai an yi ta fafutuka har zuwa an yi ta samun canje-canje gehen mulki, wanda yake ba shi a babbar damuwar mu ba, shi fafutukar neman 'yanci da kuma samun 'yancin kai. To daga baya dai waɗannan ƙungiyoyi har matakin ƙasa, irin 1946, bayan wannan ziyarar da Sani Dingyadi ya ta kai Lagos, shi ma Nnamdi Azikiwe ya yi rangadin ƙasa, ya yawo lardi-lardi na ƙoƙarin wayar da kan mutane da zahar da matasa na su zabura su nemi 'yancinsu, kuma Sokoto na cikin inda ya taho. Ga wannan lokaci irin waɗanda sun ka halarci waɗannan taruka, musamman 'yan boko, ma'aikatan gwamnati, to har ladabtar da su an yi, irin hana musu promotion, irin Shagari, Shehu Shagari na cikin, da wasu daga cikin 'yan uwa na 'yan boko waɗanda na zo wannan taron, to an bi wasu hanyoyi na ladabtar da su, na hukunta su. To ko dai yadda al'amari yake, waɗannan matasan na wannan lokaci waɗanda sun kai karatun zamani, sun ka fahimci inda duniya ta sa gaba da kuma yadda aka nemo 'yanci na zamani, to sun haɗa kansu da sauran takwarorinsu na sassa daban-daban na arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya, an yi ta fafutuka har lokacin da Allah ya sa an samu wannan 'yanci. An samu wannan 'yanci 1960, wanda yake wanda nace tun lokacin da an fito da Richard Constitution a 1947, an yi ta samun 'yan canje-canje na fannin mulki, yin majalisu na dokoki, har lokacin zuwa 1954, lokacin da cikin 'yan majalisar nan na majalisar dokoki ta Arewa an ka zaɓi ɗaya daga cikin su, wato Sir Ahmadu Bello, a matsayin firimiya, sai zan gaba ɗaya shi a shugaban Arewa. To tun wannan lokaci mulkin Arewa koma hannu ne, an ka ci gaba da abin da aka yi da gwagwarmayar da aka yi kafin samun 'yanci. Abin da aka ce ma self government nan Arewa an same shi a 1959, sannan shekara da ta dawo 1960 sai an samu independence, ya zan cikakken 'yancin kai. Da sannan sai mulki ya dawo gare mu, an da majalisar ƙasa da majalisar tarayya. Ko da an samu 'yanci, Sir Ahmadu Bello shi a shugaban jam'iyyar Northern People Congress, NPC kenan. To ga ƙa'ida ga wannan tsari na wannan lokaci, duk wanda a shugaban jam'iyya to shi a shugaban gwamnati, tunda ya yi rinjaye a majalisa. To amma sai shawarar zai tsaya nan arewa a matsayin firimiya kula da yanki na arewa. Zai bar mataimaki ne, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa, shi kuma ya wuce can majalisar ƙasa ya zama prime minister. To abin da ya gudana kenan a 1960, aka kafa gwamnatin 'yanci, Tafawa Balewa ya zama prime minister, Nnamdi Azikiwe ya zan shugaban ƙasa. Amma ga wannan tsari, wanda a prime minister shi a shugaban gwamnati, saboda haka ya yi ƙarfi.
Shugaban ƙasa sai ya zan kawai ceremonial kenan, kawai na je ka na yi ka. Ƙarfin zartaswa yana ga hannun Prime Minister. To Tafawa Balewa shi ya zan Prime Minister. Saboda haka a shekarar 1960 wannan an lokacin da an samu 'yanci. An yi gwagwarmaya mai yawa, mutane sun wahala ƙwarai masu fafutukar samun 'yanci. An ɗaure wasu, an kashe wasu, an gallaza musu gallazawa iri-iri. Amma dai da yake sun cije, kuma Turawa su kan tunda sun yarda da wanga tsari na demokuraɗiyya, to wasu abubuwa da a ciki duk da yake ba su jin daɗi kuma dole su yi hankuri. Na dole a ba mutane dama su yi ƙungiya, su taru su tattauna abin da ya shahe su, kuma suna iya su yi fafutuka dai ta neman 'yanci. To duk da yake Turawa da gwamnati ba su son haka, amma dai tsarin kuma shi ya halatta wannan. Saboda haka sai ya zan babu wanda za su yi. So da yake matasan sun jajirce, to sai ya zan kuma har Allah ya taimaka an samu 'yanci. To abin da nika son adda muhimmanci ƙwarai, musamman ga Najeriya mu ta yau, game da in an ce a yi bita game da samun 'yancin kai, babu abin da adda muhimmanci kamar nagarta ta waɗannan matasa namu a wannan lokaci. Ga wannan lokaci duk matasa na, su Shehu Usman Aliyu Shagari, su Sardaunan Sokoto suna matasa, musamman su Shagari, matasa na ƙwarai da gaske, ba su koyi shekarunka ba. To amma kaga suna sun ka jajirce, sun kai ta fafutuka, sun kai ta faɗi tashi, shiga nan hita nan, da ganin yaya za a yi a samu 'yancin kai. Kuma Allah ya taimake su sun ka samu 'yanci. To shi a babban ƙalubale ga matasanmu na wanga zamani. Kenan matasa in suna da nagarta, duk matsalar da ƙasarsu take ciki suna iya haɗa kai su yi fafutuka su magance ta. Kawai da wancan lokaci babu abin da ya muni kan mulkin mallaka. Don mulkin mallaka kowane 'yanci baka da. Amma duk da suke ƙarƙashin mulkin mallaka bai hana su su haɗu su haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, su yi fafutuka kuma su nemi 'yanci. To me zai hana ga irin wanga lokaci da adda cikakken 'yanci har ana abusing 'yancin? Tunda ba wai yau ka faɗi albarkacin bakinka ba, har munanawa aka yi. Maimakon ka tsaya ga faɗin albarkacin bakinka har ka wuce wuri ka ci mutunci. To duk da wagga damar da akwai kuma, amma ka ga matasa kuma sun kasa ga su taho su yi tunanin mi za su yi na taimakon ƙasa, mi za su yi na gyara ƙasarsu. Sai ya zan abin takaici ma matasa sun yi tsohi gurɓatattar zuciya. In yanzu manya waɗanda an riƙe da mulki, mutum yana tunanin in ya samu dubu kaza, miliyan kaza sun ishe shi. To matasan yanzu abin da suka gurata a cikin zuciyarsu ya ma ɓaci bai ko da daɗin ji. So abin da nika son in kira ga matasanmu, waɗanga 'yan mazan jiya waɗanda na yi fafutuka sun ka samu mana 'yanci, suna matasa sun kai wannan fafutuka kuma sun ka samu nasara. To lallai matasanmu yanzu dole su fara tunanin wace hanya za su bi ta fafutuka ta gyaran ƙasar ga. Abin takaici yanzu ko a mataki na makarantun ne ko waje, inda duk ka ga matasa sun yi ƙungiya ko sun yi ƙungiyar bara, sai su kama yawo inda shugabanni gurɓatacce waɗanda suna lalata ƙasa suna ansan maula, suna sa musu albarka, suna ba su kyaututtuka. Mutanen da adda dai a ce sun yi faɗa da su, a'a, suna suka taya suna sa ma albarka, suna ba su kyauta, suna yabawa ga ɓannar da suka yi. To irin waɗanga matasa ina kake tunanin suna gyara ƙasa? Abin takaici na ƙwarai da gaske. Abin da adda dai suna da nagartar da za su gana abu kaza da kaza da ka gudana bai da kyau. Saboda haka mi za su yi na su gyara abin nan? To amma yanzu babu irin wannan karsashin da irin wannan tunanin ya hita galibi cikin ƙwaƙwalen matasanmu. Ya zan duk abin da suka biɗa, abin da za su ci cikin ƙazanta na mutum shugaba maɓannaci. Ka taho ka ce yaba mai za ka yi ka ba shi kyauta, ɗan wani wata lambar girmamawa kuma akan kasan zalunci na ya ɓanna haka. To irin waɗannan matasa to kaga suna daga cikin ƙalubalen wannan ƙasar tamu.
To Farfesa, mafi yawanci irin waɗannan matsalolin idan har za a magance su, ta ya za a magance waɗannan matsalolin, musamman mu ɗauka a ɓangaren matasa, su da suna ta famar cewa a ba su mulki, kuma har yanzu suna ganin cewa matasan ba su bi hanyar da ya kamata a ba su mulki?
Wallahi lallai yana da kyau matasa su shigo cikin harkar mulki ai da su. Kuma in matasa na da nagarta to ba ƙaramin alheri suka kawo ƙasa. To amma mu mawuyacin halin da muka samu kanmu gaskiya nagartar ta matasan mu ta yi rauni ƙwarai. Matasan mu daɗi suka son, kishin ƙasa ya dame su ba. Duk wanda yanzu matashin da ka son a bashi mulki, abin da ya kaso da ya ga inda tunkiya yake ba ta sha ruwa. Da dai waɗannan shugabannin nan da lokacin suna fafutuka.
Ta kwashe arzikin ƙasa. To haka ya kasance ma ya samu mulki, ya samu dama da zai tara maka ne sai ya zan ko matashi ya samu mulki, sai ya zan kusan dukkan da kada an manyan manyan shugabannin gana yi sai ma ya kwarta. Da saboda haka abin da ƙalubale ga matasa da har ƙasa ita kanta ta ɓangaren manhaja ta karatu da kuma hanyoyi daban-daban ne da hukuma ka bi, sai ta canza tunanin 'yan ƙasa, musamman matasa. Sai an bi hanyoyin da za a sa matasan Najeriya kishin kai, su suna da kishin ƙasa, suna son ƙasarsu, kuma suna son su fafutuka na gyara ƙasa. Wannan shi ya mai ta wannan shi ne sa in sun kai da gurin mulki a ga sun yi irin abin da su Sardaunan Sokoto sun so irin su yau Shagari. Amma in ba haka ba sai zan ɓanna ɗin su ko sun kai ga wannan.
A yanzu da yawa matasan suna ƙorafi, ta yaya ya kamata yanzu idan har matashi zai fara ya fara, musamman ganin cewa matasan an riga an samu matsalolin da wayar ruwa gare su?
To wallahi kan al'amuran ƙasar da wayar ruwa gare shi ma, saboda an yi zurfi ƙwarai cikin ɓanna, har ya zan tunanin ɗan Najeriya ya karkace. Abinda a daidai yanzu ma gani ne aka wauta da abin dariya. Yanzu in ka ce za ka rayu rayuwa ta gaskiya, babu rashin gaskiya cike da ɓanna, wauta za a kama kallon wannan kaza abin dariya ga mutane. Saboda haka abin da abba daidai ba har ya zan daidai, mun yarda da shi, mun samu hannu, muna ganin shi a daidai. Tun da al'umma ne ya zo cikin ɓanna haka, to wallahi al'amarin na akwai damuwa ƙwarai. Don abin da daidai a ce matasa suna kallon dattawa, suna ɗaukar tarbiyya, suna yawa kansu saiti. To amma dattawan da suna ka ɓata matasa. Don zo da shugabanni na wanga zamani suna musibar matasa. In ka diba ka ga duk kujerar da aka wani shugaba ko wani iri na, sai ka ga ta zama wata hanya ta jin daɗin duniya, ta tara arziki da samun walwala. Saboda haka sai za abin da ka haƙuri in ka zan shugaba kai ma ka ta ka ɗebo arzikin talakawa, ka to ka kyautata rayuwarka, ka ji daɗi, ka hole. To inda ya zama ga mummunan misali shi ne aka koyo ga manya, to kenan ba a ban mu matasa wani abin kallo, abin koyi ba wanda aka tunani ya taimaka musu. Amma kawai ni ce duk da haka ne kila za a taho da wasu tsare-tsare wajen karantar suwa, a taho da wasu darussa da wasu kwasa-kwasai da wasu tsarin karantar suwa wanda za a riƙa karantar da matasa, musamman tarihin waɗanda magabata na gari. To la'alla zai ɗan kyautata zukatan matasanmu, ya sa musu kishin ƙasa, sai a samu su ɗaiɗaiku daga cikin waɗanda ka san su za abin ƙwarai har su taimaki ƙasa da al'umma, ba wai ya zan su yi fafutuka don kansu kawai ba.
Farfesa, ga muna shekara 64 da samun 'yancin kai. A taƙaice, wani ci gaba ne za a bayyana Najeriya ta samu?
To gaskiya wannan ci gaba, akwai ci gaba Najeriya. Najeriya cike take da matsaloli, amma kuma ba shi ka sa a ce babu ci gaba ba. Duk wanda ka son ya gane ya akwai ci gaba Najeriya ko babu, to ya ƙetara maƙwabtan ƙasashenmu, ko da ko nan na ƙasar Nijar da irin Kamaru da Chadi, to zai gane cewa ashe gwargwado abin da mun kare na Najeriya akwai ci gaba, mun tsere musu. So ta kowane ɓangare ka diba Najeriya akwai ci gaba. In ka diba ta ɓangaren ilimi, da makaranta nawa gare mu ta sakandare da firamare da har jami'a, yanzu nawa gare mu? Da masana mi an yawan waɗanda gare masu digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku ko ma professors, yanzu nawa gare mu? Injiniyoyi da likitoci kaga sun ƙaru. In ka diba yanayin ci gaban mu ga abin da ya shafi gina ƙasa, abin da aka ce ma infrastructure, ababen masarufi na more rayuwa, tituna, asibitoci da mi da mi da akwai. An samu bunƙasa su ƙwarai da gaske Najeriya. In ka diba duk kowane ɓangaren rayuwa ka diba a Najeriya, in ka auna da 1960 zuwa yanzu, za a ga cewa akwai ci gaba. Kusan inda adda rashin ci gaba bai tattalin arziki ba. Kuma ba komai yasa tattalin arziki ya ta rashin bunƙasa ba, shi a saboda cin hanci da rashawa da ya katutu a Najeriya. Zamba aka wa tattalin arzikin, shugabanni sun bar tattalin arziki abin waso su. Dukiyoyi da kadarorin gwamnati, hannayen jari da kamfanin gwamnati don an ruguza su. Me ya rusa su? Rashin kishin ƙasa da cin hanci da rashawa.
Wanda da shi an ka mu'amalanci waɗannan kamfuna da hannayen jarin ƙasa, saboda haka sai sun ka ruguje an ka kwashe su. Amma in ka cire ɓangaren tattalin arziki da mulki, to duk gehen da ka diba za ka ga cewa lallai an ci gaba. Kuma abin da ya ƙara taimakawa ga ci gaba cikin duk ɓanna da satar da aka yi Najeriya, saboda yawan arzikin da Allah ya jibge Najeriya. Duk da haka nan za a ga duk da ɓannar da aka yi dai, ya abubuwan da aka yi ba su taka kara na karya ba. Sai ga wasu ƙasashe masu rauni ko su ba su iya yi kansu, saboda su kuma suna da talauci, Allah bai hore musu arziki irin da wanda ya hore ma Najeriya ba. Abin da so in ce a gurguje, in don ci gaba akwai ci gaba Najeriya da lokacin da an samu 'yanci zuwa yanzu. Duk ɓangaren da ka duba za ka ga cewa eh, lallai an ci gaba, an samu canji, kuma canji nan positive. Amma dai halayen 'yan Najeriya da kishin ƙasa na 'yan Najeriya da almundahana ta tattalin arziki, to nan na an matsalar Najeriya, kuma nan na ta ci baya. Kuma duk matsalar da ka gani wani ɓangare, galibi waɗannan matsalolin guda uku suna na haifar da ita. Amma wannan ba zai sa a ce babu ci gaba Najeriya ba. Lallai duk wata ƙasa da ka ta Afirka, galibi in ka dawo Najeriya, ko da ka rena Najeriya, za a ga kenan a ciki akwai wani abu na ci gaba Najeriya. So a taƙaice abin da zan ce kenan, idan ci gaba akwai ci gaba Najeriya. Amma dai muna da matsalolin da kai mana tarnaƙi, su a rashin kishin ƙasa da cin hanci da rashawa, waɗanda yake suna ka ta ciyar da ƙasar mu baya, kuma ba ta samun ci gaban da ya kamace ta.
To Farfesa, ina mafita musamman a wannan yanayi da ake ciki idan har za a shawo kan matsalolin nan?
Gaskiya dukkan mu muna da laifi, babu ɗan Najeriya wanda bai da laifi cikin halin da muka samu kanmu na ci baya. Duk inda kake, in yanzu muna nan da an makaranta, za ka ga cewa irin lokacin da addini ka ba aikinka da ƙwazon da addini a ce kasa ba ka sa shi ba. Yare ɗalibanka ba su samun cikakken abin da ya kamace su gare ka. Saboda haka ko kai ka taɓa ƙoƙari, abin da ake a ce kayi ba a sami cikakke ba, ko da ko abin da aka yana da dama ya an kai la'akari da waɗanda ka kula da wasu ɓangarora na rayuwar al'umma. Saboda haka duk kowane ɓangare za ka ga cewa kowane ɗan Najeriya, yanzu in talaka kake wanda ka jira a mai adalci da shugabanni, za a ga naka mataki abin da shafi tsakaninka da iyalinka ko wasu talaka 'yan uwanka waɗanda na ka rauni waɗanda aka ƙarƙashin ka, yana da wuya ka iske kana musu adalci. Za ka kana amfani da ɗan ƙarfin da damar da aka gare ka akan su, kana wahalshe su, kana musguna musu. To kaga wannan matsala ne. To balle uwa uba in ka diba su kan shugabanni, musibar da muke ciki, shugabanci yanzu ba kasuwanci ba. A Najeriya babu kasuwanci mai tsoka irin shugabanci. Duk sana'ar da za ka yi Najeriya sai ka daɗe kana ɗan tara kuɗi balal balal balal, amma da ka samu alaƙa da gwamnati, yanzu ana ganin arzikinka ya lullunka ya wuce ta hankali. Saboda ni ana wa gwamnati zamba ne ga tattalin arziki. So shugabanci, sai sanda shugabanci ya bar zama sana'a a Najeriya, to da sannan na Najeriya da za ta zauna. Yanzu kana ganin duk wanda an ka zaɓa ga matsayi, kuɗi ya kai ya mai da abin kuɗi da kasuwanci da kuɗi. Sai ƙoƙari ya mu'amalanci ma'aikatan da aka rashi ne ta yadda zai samu rara cikin ɗan abin da ake da ya gudanar da ma'aikatan nan don ya sa aljihu ne. To in mulki ya za haka za a ci gaba. Komi kenan za a tauye shi don a samu riba. Da shi a philosophy na shugabanni. Shugabannin mu waɗanda samu na yanci, babu wanda ka tunanin tara abin duniya. Babu wanda ya mutu ba abin duniya, ko gidajen ƙwarai ba su ba kansu ba. Saboda abin da sun ka ɗauki shugabanci hidima ga al'umma. Maƙiyanmu musamman na wajen Najeriya sun ka lura da hakan nan. Da shugaban ba a samu tangarɗa da juyin mulki da kashe shugabanninmu ba, sun yi shugabanci ko da shekara 10 zuwa 15, da wallahi yanzu Najeriya ta zan kowace ƙasa ta duniya. Amma babu musiba mafi girma da ta samu Najeriya face juyin mulkin da an kai na farko da kashe shugabannin da an kai. Sai ga an kashe 'yan Najeriya na gari masu kishinta, waɗanda ka son ta, waɗanda a shirye su yi komai saboda ita. Sai ya zan su kuma sojoji da an kasa su an shi mulkin, ba su ba su da tunani ko tsari na abin da shi mulki.
Kuma waɗanda sa sun ka anshi mulkin nan sun ka sake biyowa ta bayan gida, suna sa su suna yin abubuwan da bai kamata ba. Sai zan sun ka kama kwashe dukiyar mutane, su Turawa suna nuna musu su kai can su koyi inda suke. To da lokacin da an kawo mulkin soja, sannan na an kaɗan sansanin a saci dukiyar gwamnati a ɓoye wani wuri. Kuma sai za a yi kullum ƙara jefe. In ka diba lokacin su Gowon, abinda sun kai ga wannan lokaci ana ganin ka sun yi wa tattalin arziki zagon wasu, sun yi ɓarna. Har su Murtala sun ka hasala sun ka ce su kewar da su su anshi gwamnati su gyara. In ka kamanta su da shugabannin sai ka gane su wasu waliyai. Don su ɗan abin da suka ɗiba na sawa ga baki na. Amma yanzu mutum zai kwasa abin da ba ko san abin da ya kan yi ba. Wanda ya saba ma hankali kuma ya ta yi jini. To irin wanga mummunan yanayi da muka samu, kuma abin da ya sa in ka duba ko ina shi ga duhu. To shin wani na zai to ya kame hannun maɓarnatan zai ce su bari? Tunda tsarin da muke ciki na siyasa shi kai ne ya zama wani gurɓataccen tsari, ba ka iya cin zaɓe babu kuɗi. To ka ji nan ɓarna talakawa ka shigowa. Yanzu komi kirkinka in ba ka da kuɗi ne ka ce siyasa za ka yi a zaɓe ka, ba yiwuwa. Su kansu talakawa da ake zaɓe ka don ka musu aiki, da ka za su yi. To saboda haka kenan talakawa suna da nasu kaso, shugabanni haka. Amma abin da ya sa kowane shugabanni in suna gyaru, shi talaka tilasta shi aka yi abin da ya ko yana so ko bai so. Amma shugaba sai abin da ya so ya kai. Don shi ka iko da doka, shi ka yin doka. Saboda haka duk abin da aka na ya ɗaure mai gindi sai ya wanzu, kuma ba ya hana shi. Amma duk sanda shugaba ya gyara da son a yi daidai, shi talaka ba don Allah ba dole. Saboda haka gaskiya abin da an mafita gare mu, mu dai addu'a na cewa Allah cikin iko da rahama ta ya kawo mana wani yanayi mai kyau, ya kawo sanadin da za mu samu canji. Na farko kenan. Na biyu, mu ƙoƙarin gyara halayen mu a ɗaiɗaikun mu. Kowa matakin da yake ya gyara, ya ga cewa ɓannar da yake, kowane ya san ɓannar da yake tsakanin da Allah. To mu yi ƙoƙari mu gyara. In mun yi wannan, sannan mataki na uku wanda shi har da wani muhimmanci, shugabanni su yi tsoron Allah. Su gane cewa duk abin da suka yi shugabanci za su waye gari ranar lahira za a tambaye su, kuma abin da sun kai ba daidai ba lallai za a hukunta su a kai. Idan shugabanni sun ji tsoron Allah, to lallai za a taimaka ga waɗancan matakan guda biyu na farko da na ambata, sai su samu sauƙin wanzuwa. Kuma sai a ga kaɗan kaɗan ƙasa ta dawo mu hayyacinta, mu hau turba ta ƙwarai wadda za mu iya ci gaba.
Shirin Inuwar Al'umma kenan yake zo muku daga nan tashar Amhar TV. Zainab Muhammad Daniya ce ke gabatar muku da wannan shirin. A nan kuma nake cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.